ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Sannan daga cikin abin da ake ƙi shine saba alkawari na mai mulki da kuma gafalarsa akan umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. To wannan shine babi na biyu a cikin wannan littafi nasa. Sannan a babi na uku yana cewa abin da ya kamata mai mulki ya yi wajen daidaita masarautarsa domin a samu daidaituwar al'amura, domin shi mai kulawa da jama'a ne, sannan Allah zai tambaye shi akan abin da ya bashi. Amma wannan ba zai yiwu ba sai da mataimaka. To mataimakan da ya ce a ciki a sami wazara, wazirai a cikin tafi da siyasar talakawa, su kuma su zama ba sa jin tsoron kowa sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai a'imma, su ne wanda za su wakilce shi a garuruka masu nisa, kuma za su iya tara masa jama'a a lokacin da yake son a tara jama'a, ya gabatar da musu da wani abu. Sannan dole ne ya samar da alƙalai, su waɗanda suke amintattu, masu tsoron Allah, wanda suka sha ilimi suka ƙoshi, za su dinga yanke hukunci yadda Allah subhanahu wataala yake so. Sannan wajibi ne ya samar da muhtasibun, wato ma'abota hisba. Sai an samu 'yan hisba, su ne alal hisbati al'amiruna bil ma'ruf wa nahuna anil munkari, masu umarni da kyakkyawan aiki da hani ga miyagun ayyuka. Sannan za su dinga bincika masa al'amuran ƙauyuka da kuma wuraren haɗuwar jama'a, kuma suna gyara abin da ya ɓaci. Sannan dole ne ya samar da 'yan doka wanda za su dinga wato tafi da al'amura, shine law enforcement agents, za su dinga zartar da hukunce-hukunce. Za su ga wane bai daidai ba a kama shi, wane ya kama a hana shi, a saki 'yan sintiri su dinga zagawa domin tabbatar da aminci tsakanin mutane. Sannan a sami huddamul hadarati, su ne wanda za su zama sun kewaye shi duk inda yake, su ne protocol, su suke masa hidima duk motsinsa da zai yi, yana gida, ya tafi wani gari, a duk inda yake akwai su, ko dare ko rana ba zai buƙaci wani ba sai su, kuma suna nan ba inda za su tafi. Sannan a cikin waɗanda zai amfani da su ukala, a samu masu ilimi masu hankali wanda zai dinga neman shawararsu a cikin al'amuran da suka shafi jama'a. Sannan ya sami aminai, su kuma su ne za su dinga tattara dukiya, da abin da ya shafi dukiya za su tattara ta, ko su za su kai ta baitul mali, ko su za su tsara yadda za a sarrafa ta. Sannan a sami marubuta wanda za su dinga yi masa rubutu, su kiyaye dukkan abubuwan da yake na sirri na hukuma. Sannan a sami jakadu wanda zai aika su zuwa ƙasashe na musulunci. Sannan ya sami uyun, wato intelligence, wanda za su dinga yi masa leƙen asiri, su gano masa abubuwan da ake ciki na garurrukan maka, wato mukiya, na garurrukan magauta, kuma a cikin ƙasa su dinga ganin me yake gudana. In akwai wani mai shirya wata kitimurmura, to sai a ƙoƙari a san wannan yadda za a samu a gyara wannan abun. To irin haka ake yi. Sannan ya sami wanda za su zama suna kiyaye sarki a gidansa da rana, akwai kuma su wato sintiri da daddare don su tabbatar da gari. Sannan akwai ko malamai wanda suke suna da ilimi da tsoron Allah, za su dinga nusar da shi wato al'amura.
Akwai shufa'a, waɗanda su kuma suke suna zaune a fada, suna da daraja. Su kuma aikinsu, wanda yake mai mutunci a cikin al'umma, mai kamewa, sai aka yi rashin sa'a wani tsautsayi ya same shi, ya yi tuntuɓe a rayuwa, amma ba tuntuɓen da ya kamata a yi masa haddi ba, ba kuma tuntuɓen da ya ci dukiyar wani ba, wani abu ya same shi wanda za kamata a yi masa ta'aziri, sai su ce ran sarki ya daɗe, wane ne fa, ai sai a kau da kai. To ce dole sai an samu masu irin wannan, saboda ƙimar masu ƙima ta zauna. Idan ba a yi haka ba, masu ƙima ana yi musu ta'aziri, to sai mutunci ya tafi. To a samu wannan. Sannan a sami waɗanda za su dinga yin sulhu saboda Allah. Sannan a sami waɗanda za su dinga tattara zakka, suna tattara ta a baitul mali. Sannan a sami wato gurin ajiya na abinci, wadda za a dinga aje abinci isasshe mai yawa, ko da wani abu ya taso birni a kewaye shi. Alal misali, kamar birnin Kano, kun ga Sarki Rumfa shi ne ya yi masa wannan ganuwar. To abin da ya tsara masa kenan, hisuna da aka yi, kuma sai aka yi gonaki a ciki, wanda ko da wani abu ya taso na yaƙi aka rufe ƙofofin garin, to za a ci gaba da noma abinci ko shekara nawa za a yi, yunwa ba za ta damu mutanen garin ba. Sannan aka zo aka yi karofi saboda inda za a dinga yin rini. Sannan aka zo aka yi majema wadda za a dinga yin jima. Aka yi kwata inda za a dinga yanka nama. Sannan aka yi waɗansu kasuwanni, irin su kasuwar Rimi, irin su kasuwar Kulkul, irin su Adakawa, irin su kasuwar Mandawari da makamantansu, saboda duk abin da za a yi, za a shekara nawa Kano ba za ta tagayyara ba. In mayaka suka zo aka rufe gari, komai zai ci gaba da tafiya. Wannan shine abin da ya tsara wa Kano ta zama, kuma Sarkin Kano Rumfa ya amfani da shi. Sannan a samar da dawaki wanda za su zama jihadi ake da su. Akwai kuma wanda za a taimaka wa talakawa in wani abu ya taso. Sannan ya zama yana da masu ƙarfi tare da su, girɗa-girɗa, gima-gima, sadaukai, wanda in wani abu ya taso ba abin da za su ji tsoro. Ko makami aka samu mutum ya ƙi ji, to za su kama shi da ƙarfi su tsintsinka shi. To dole ne a fada a samu masu irin wannan. Sannan a samar da kayan yaƙi masu ƙarfi wanda za su dinga firgita abokan gaba. Sannan a samar da likitoci. Ya ce kar ka bari a samu ƙarancin likita har talakan ka ya fita wata ƙasa ya ce zai yi magani. To ga wannan yake muku, ko a yau ana buƙatar wannan siyasa, fita wata ƙasa a je a yi magani, wato sirrin ku zai iya fita, tattalin arzikin ƙasar ku zai iya fita. Wata shekara na je Misira, wanda suka zo ɗaki na 'yan Najeriya suka gaishe ni, muna hira, sai suka ce an yi fashi a Misira kamar kwana 7. Su kuwa Misira, irin tsaron da suke da shi a yanzu a nan gurin, da za a samu yaro ya haura wannan taga ta nan daga headquarter 'yan sanda sai sun gani kuma sai sun zo. Amma aka yi fashi mai ƙarfi, sai hukumar Misira ta kau da kai. Su waye suka yi fashin? Aka ce 'yan Najeriya ne. Saboda mai ta kau da kai? Saboda kuɗi. 'Yan Najeriya suna ta fita wajen magani. A lokacin da muka je aka shata guri za a yi asibiti, wato dala miliyan 700 za a gina asibitin. Suka ce mana daga iya jihar Kano kaɗai za a samu wannan kuɗin, ba ma sauran Najeriya ba. To shi tun a wancan yake gargaɗin masu mulki kada su zama ba su da likitoci har talakawansu su dinga buƙatuwa fita wata ƙasa neman magani. Abubuwan tsaro zai ɓaci, harkar tattali za ta rikice. Wannan su ne a dunkule, suna da yawa daga cikin abin da ya bayar.
Babi takwas ya yi, amma na faɗi uku daga ciki. Ina gaba zan yi abin da ya wuce haka ba saboda lokaci. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alheri, kuma Allah ya taimake mu, ya hore mana kwatanta ayyuka na alheri irin nasu. Ko kuma zuri'ar, ina son ina roƙonku akan zama khairu khalafin li khairi salafin, khairu khalafin li khairi salafin, wato magada na kirki wanda suka gaji gida, suka gaji manyan mutane wanda suka yi abubuwa na alkhairi. Kuma a ƙarfafa gwiwa ta yin ilimi, kuma a ƙarfafa gwiwa ta haɗin kai, a ƙarfafa gwiwa ta sanin girman juna, a ƙarfafa gwiwa ta taimakon juna, a ƙarfafa gwiwa ta ba da agajin kuna. Sannan muna roƙonku a ci gaba da yawa ƙasar nan addu'a, wanda na san ana yi, a ta mata addu'a, a yi wannan birni namu na Kano addu'a, a yi wa ita Najeriya addu'a. Allah ya kawo alheri, duk wani abu mara kyau Allah ya kau da shi, kuma Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zama lafiya, kuma Allah ya saka muku da alheri. Kuma ina godiya da aka hasabce ni a cikin wannan harkar da ta shafe ku, aka hasabce ni na zo na ce wani abu. Saboda haka aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'assalam.